Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yan uwa. Kamar yadda kuke gani, mun kawo ziyara nan Ambato Foundation a ofis na babban jagora Sayyidi Hafiz Abdallah. Kuma yau muna tare da shi, za mu tattauna da shi akan wata magana da take yawo a social media tsawon shekara 4 ko 5, wanda in ba ku manta ba a baya na ɗan yi fashin baki akan bayani wanda ina samun ƙorafin kiran jama'a. To laisal kabru kal iyan, laisal kabru kal muayyana. Saboda haka yanzu za mu kasance tare da ɗan uwa mai albarka Sheikh Hafiz Abdallah, zai mana bayani na farko akan wannan magana da ya faɗa, shin menene? Dan na ce magana tana kan doron shari'a, mutane na ta kira na, wai ya zan ce magana tana kan doron shari'a? To za mu ji daga bakin shi na farko. Na biyu kuma zai yi bayani akan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana difa'i akan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka al'amru ilaikum maulana.
Wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Yan uwa masu albarka, musamman a babban shehi Sheikh Mustapha Mai Barota, wanda ta zo tun daga garin Kaduna don wannan tattaunawa a cikin janabin haƙƙin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka shekarar 2019 mun yi magana da na ɗau matakin shiru tsawon shekara 4. Duk shekara wasu 'yan uwa daga cikin wani ɓarayi wanda suka ware kansu daga cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don cimma wata manufa. To sun mai da abin kamar makamin da za su yaƙi ni a wancan lokaci. Ni suke attacking, sa ban taɓa magana ba, amma yanzu kuma lahira ta suke attacking. Shine suna attacking ɗin abin da na yarda shine zai bani aljanna, wata ɗariƙa ta ko saboda cin mu. A'a, in kuma ka ce mu ɗauke maganar ɗariƙa kai tsaye, suna so su ba kansa kariya ne akan wani ya taɓa mutuncin sayyidina Rasulullahi, wanda sun fi kowa sani mu ke tsayuwa a irin wannan mustawa, mu ba da kowace irin kariya ko kuma kowane irin abu mu ba shi baya, mu daina har sai mun ga mutuncin sayyidina Rasulullahi ya tabbata. Duk sanda aka wani abu suna kallon ko da wani zai zo, to alhamdulillah Allah ya kan tura mu gaba dan ba mu yadda wani ya riga mu gaban manzon Allah. Da haka mun fi su kishin manzon Allah, Allah shine shaida. Mun fi su san annabi, wanda ba mu kokwantar haka. Mun fi su kishin alfarmarsa, kuma ran mu fansa ne ga kowane irin abu da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko jagoran mu yana wani magana, walaita rasulullahi kana musairan libarhama naran khalidan kull mas'ali, walaiti ya qas batayr idlayn fawqahu, walaiti menene kasiddiq, laiti ka ja'fari, walaiti akuna al-yawma turbata naqlihi, walaiti arakun ko zama taka ƙasar da takalmin annabi ya taka ne, ko in zama asuwakin da sayyidina rasulullahi ya tauna ne, ina ma in zama ruwan da annabi ya kurba ko mai mika manzan Allah ko wannan shi muka gada. Da haka mutuncin sayyidina rasulullahi in ana sha to da shi muka zo duniya, kare alfarma sayyidina rasulullahi. Ko mu taɓa ganin wani abu da za mu raina a cikin amshafi manzan Allah ba, ko ya mutum yake, mu annabi muke gani a cikin sa, ba abun da ya dame mu. So balle shi kuma mai gidan sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. So magana ce kusan minti 20, sai wasu suka datse iya abin da suke so. Ni a guri na maulidin manzala girmama annabi ne. Ni a guri na haka, a gurin waɗanda suka shayar da ni addini, suka koyar da ni rayuwa, suka fahimtar da ni duniya, suka sanar da ni lahira ta. Da haka sun nuna min cewa maulidin girmama sai da rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam, ko ba dan na gada ba wannan ko sosai da na samu hujjoji isassu bayan na yi shekarun da suna buƙatar abin da za ka zama kana hujja. Ko wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam. Wannan shine to sun san da hukuncin Allah a cikin hakkin maulidin manzo Allah, ba wannan za mu tattauna ba. Magana ne ta al'adab muqaddamu ala intifadil amri ko al-hurratu awla min at-ta'a. Sanda ne maganar ban yi shiru ba sai da na faɗi wannan hujja ne. Wani karamci muka samu a wurin maulidin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da haka sai na yi wannan magana din. Maganar nake cewa ko ce mana kuka yi annabi ya hana, ka duba maganar akwai bambanci da ko annabi ya hana ba haka nace ko abu da suke faɗa kenan. Duk mutumin da kam annabi ya hana ya aikata wani bai kafiri ne, akramakallah.
Ko ce mana kuka yi saboda matsawar da suke mana, idan matakin zai kai su ce annabi ya hana, to za mu saboda mu a gurbin girman manzan Allah ne. Da aka ji kuma ƙarshen magana tawa, ni dai na san na girman manzan Allah.
Sai suka yanke. Sallallahu alaihi wasallam.
Iya abin da na faɗi kenan. Karkala ba wanda a cikin sai kai mu alaka da annabi wallahi.
Sosai kuwa.
Kyakkyawar alaƙar mu da manzan, sai su bincika nasban mu ko su bincika ya muka rayu, ba mu taɓa shaɓa wani abu da ba manzan Allah ba. Haka Allah ya yi mu. Ko sau duk matakin da suke da shi na karatu a karbakan Allah, Allah ya kai mu irin wannan ƙofar, amma ba mu ganin sa.
Sosai.
Da muke kalla shi ne mu abbar soyayyar da muke wa annabi cikin kasidu, muka zama mawaƙa ba don komai ba, don kare alfarmar manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Babu wata hanya da za mu bi ta abirin soyayyar mu ga annabi fiye da waƙa, shi sa muka zaɓi wannan layi.
Sallallahu alaihi.
To amma suna ganin a'a, su malaman su sun san abin da muka faɗi din yana kan layi karbakan Allah. Ba mu buƙatar hayaniya da kowa a cikin wannan addini, mu muke kiran kowa mu zauna lafiya.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Ko so dukkaninsu akwai mutanen mu cikin su, kamar yadda akwai mutanen su cikin mu, haka ake rayuwa.
Sosai. Sosai, sosai.
Babu wanda za a halice shi Allah ya zaɓi garin da zaka zauna, ko garin da za a haife ka, ko gidanku, ko iyayenka, kowa ganin sa yi a haka.
Sosai. Sosai.
Da haka babban tashin hankali ne ka ce wai sai mutum ya daina abin da yake ya zama naka, kuma a'a ba ta hanyar maslaha ba, ta sharri, ta kage, ta ƙazafi, ta cin duniya, ta zagon ƙasa, ta harbin iska.
Sosai.
Addini ba zai yi haka ba, addini ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Da haka alhurmata aula min at-ta'a muke magana.
Mm.
A irin misali zan baka, dukkan musulmai suna kan wani matakin da ni da su, in dai mutum yana ganin kimar annabi ko kaka, akwai abin da manzo Allah ya hana ne, amma kuma ana yi saboda girmamawa ne ga manzo Allah.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Misali, kar ku fifita ni akan Yunus dan Matta.
Hmm.
Wani musulmi ne yake jin a ransa annabi Yunus ya yi kafada kafada da annabi? Akwai musulmin da yake ji da ka ji haka ka kafirta, ka ji wai shi balle wa ya bi shi.
Babu. Hmm.
Amma ka ga manzo Allah ce aka fifita shi, amma wa zai iya wannan?
Babu.
A'a, tawabi'un manzan Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam, tawabi'un manzan Allah ne.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Akramaka Allah. To a irin wannan ne misalin sa muka ba da. Sai da Abubakar radiyallahu anhu ko ya halifanci annabi cikin wata sallah.
Mm.
Sai da wujudi ya je sasanta wasu gidaje guda biyu cikin kabilar a Khazraj.
Mm. Mm.
So da haka lokacin sallah kuma yana so ya wuce.
Mm.
Annabi alaihi salam bai dawo ba, sahabbai suka gabatar da suna bakar shiga kai sallah.
Mm.
Yana sallah kuma sai da wujudi ya shigo.
Hmm.
To waye zai iya jan annabi sallah?
Allahu Akbar.
Ai babu.
Babu.
Shi limamin kowa ne, da annabawa da mala'iku gaba ɗaya suna bayansa.
Mm. Mm.
Ko kana al-imamu kulluhum ma haka manzon Allah yake.
Ma'amuma. Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka yana tawowa suka dinga tafi suna ma isharar fa ga manzon Allah ne.
Hmm. Mm.
Yana daga kai ya hango annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dinga ja da baya. Sai dana rasulullahi yana makanak makanak ya Abubakar, gurinka tabbata inda kake, wato ci gaba da sallaka, tsaya a inda kake Abubakar.
Hmm. Hmm.
Amma bai tsaya ba, ka bari shi muke nufi.
Allahu Akbar.
Sai ya koma baya dan me? Dan girmama manzon Allah.
Girmamawa ga Sayyidina Rasulullahi.
An idar da sallah, annabi alaihi salam ya ce mishi ba na ce ka tsaya ba ne? Tunda annabi ne zai ƙara sallah ko?
Mm.
Ba na ce ka tsaya ba ne?
Mm.
Ya ce mali ba kana yanbaghi li ibn Abi Quhafa an yataqaddam bayna yaday rasulillah. Bai dace ga dan Abi Quhafa ta yayi me ya shiga gaban manzo Allah ya sallah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Hmm.
Wannan za mu gani a cikin sunan na Nasa'i, Imam Nasa'i ko juz'i na 1, ina ga yana shafi na 281.
Mm, Imam Nasa'i. Na'am.
So insha Allah ba ni ba ba su ba, duk wanda ya duba zai gani, ko musulmi ko kafiri, ya san mutuncin manzan Allah ya fi ƙarfin wani ya raina shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ta'ala ya ba mu da annabi.
Amin.
Hadisi na biyu shi ma na karanta shi a cikin wannan abin da suka yanke guntunsa, suka mai da shi dan guntu.
Mm.
Sannan haka ba wani malami da taɓa kira na yin magana a ce wai malami ƙasar da kam ɗinta shekara 4 2019, amma ba wani taɓa cewa wani kayi ba daidai ba ko so ban ki ba.
Hmm. Hmm.
Wani zai ce ka ina ma an yi ƙoƙarin kauce wa shubha a cikin magana. So shine wannan nima ina jin ba daɗi a raina cewa ya aka yi da suke maganar a haka, duk da in ka haɗa ta gaba ɗaya tana ba da ma'anar fa da yake, ina fata ka gane.
Mm. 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 Hmm. Na'am.
Amma makiyinka in ka faɗa ruwa zai caka ka da ruwa, duk hujjar da zaka bashi ba zai gamshe shi.
Sosai. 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 Sosai.
Shi da abin da ke faruwa kwanan nan ana ta yaɗa wani video shorts na Hujjatul Islam ko kaga mutum irin wannan mai tsantseni, gudun duniya, tawabi'u, kuma iliminsa a karmakan lawo a irin wannan zamanin kam sai dai zaɓin Allah.
Sosai. Eh. Sosai, sosai, sosai. Mm. Sosai kuwa.
Ya karanta hadisi sai da Rasulullahi, sai ko kaga in zai fasara dole ya faɗi yadda annabi ya faɗa. Sai suka yi yake wai yana faɗa shi akan kansa, na kai matsayin da kaza, wai ana tsine maka kuma ana cewa shi kamar yadda suka dinga mana.
Sosai. Sosai. Sosai sosai abin da suke.
Mu girmama annabi muka yi, kuma muna rigima da duk wanda zai rana mana manzo Allah, haka Allah ya yi ko.
Sallallahu alaihi wa sallam. Haka yake.
Hadisi na gaba shi ma sulhun Hudaybiya za mu koma mu tambayi Imam Ahmad. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kafiran Makka suka turo wakilinsu, a gurguje nake magana, ka ce minti 10 ko?
Mm. Na'am. Yayi bayani.
A yi sulhu. A sulhun shine na farko, annabi ya koma kai ya shiga garin Makka. Na biyu, in ya koma kar ya dawo sai shekara mai zuwa. Na uku, duk wanda ya kuma biyo annabi Madina, annabi ya dawo da shi in ya dan Makka ne. Na huɗu su duk wanda ya bar Madina ya dawo Makka, an dai nasu ne za su riƙe kayan su.
Mm. Mm.
A haka fa za a yi sulhu, in ba annabi ba zai da wannan sai da wajudu ala mashurut.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka ya ce ba damuwa, na yadda. Sahabbai kowa na kwafa, suna ganin mun fi ƙarfin mutanen nan,
Allah ya kama ka.
mun fi ƙarfin mutanen nan, ko idan annabi ta yi mu cinye su ɗan yiwu za mu iya. Amma sai ga sai da na Rasulullahi kuma yana aminci, ko har sai da sai na irin sai na Umar ya tashi ma ya koma gefe a gurin, ko ya koma gefe kuma yana irin dai rashin nuna jin daɗi radiyallahu ta'ala anhu, ko da har ta kai ma ya zo ya tambaye sai da na Rasulullahi, alasna bi muslimin, shin ba musulmi ba ne?
Sosai, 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 sosai.
Annabi ce nahnu muslimun.
Hmm.
Alaysa hadha bi kafir, wannan ba kafiri ba? Yace huwa kafir.
Mm.
Alasna alal haqq ya rasulullah, shin ba mu ne akan gaskiya ba ma'aikin Allah? Annabi ce nahnu alal haqq lakin ana rasulullah.
Hmm.
Mu ne akan amma ku sani ni Allah ya aiko.
Hmm.
Saboda wato suna ko a irin wannan matakin ne kuma aka ce fa Imam Ali ya rubuta alƙawari, aka rubuta alƙawari ko wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alƙawari da shi ko ya sulhu da shi da mutanen Makka ko Quraishawa ko so suka ce sun san Allah, amma sai an sa bi ismika Allahumma ba za a sa Ar-Rahman Ar-Rahim ba.
Mm. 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 Mm.
An ga sunan manzon Allah sai da na Rasulullahi ko babban sunan an faɗi an sa Rasulullahi a gaba.
Mm. Mm. Sosai.
Suka ce a'a, inda dan wannan da ba zo haka ba, ai abun ba bai sai an zara sunan Rasulullahi ne.
Mm.
Annabi ya ce Aliyu goge Rasulullahi, ya ce uwa ba ta haifi Aliyu da hannu zai iya goge sunanka ba ko abin da ya kama da haka.
Sallallahu sallallahu alaihi.
Annabi ne ya ce ya goge. Ina fata ka gane. Kaga shi annabi tawadu'unsa ne, ya san shi ne sayyidul wujud, a kansa Allah zai iya shafa dukkan halitta, amma kuma gashi yana sha goge.
Allahu Akbar.
Ya ce ba zan iya ba. To irin wannan kin muke nufi a kan Allah. Ko da annabi ta kar ku girmama ni, to wallahi za mu girmama ka ya Rasulullah. Wannan shi ne abin da yake akwai.
Sallallahu sallallahu alaihi.
Hujja na uku da na faɗi a cikin wannan din ko shi kuma shi ma Abu Dawud za mu tambaya.
Mm.
Me ya ce? Hassan ibn Thabit dattijo ne a cikin sahabban manzo Allah. Bari mu faɗi yadda za a gane.
Sallallahu alaihi.
Ran da aka haifi bai haƙi ya kawo cikin dalailin nubuwa ko Hassan na cewa wallahi sanda aka haifi manzo Allah na sani.
Mm. Hmm.
Yace saboda ina tsaye ina cikin Yahudawa suna shikenan nubuwa ta bar banu Isra'ila ta koma Banu Hashim.
Hmm.
Aka tabi shekarar Kano lokacin ka, ya ce shekara ta 7. Zan yi shekara 7 saboda ran da annabi ya dawo Madina shekarar sa 53 ni kuma shekara ta 60. Kaga ba yaro ba ne.
Mm.
Hassanu ya samu tarbiyya ta annabi sallallahu alaihi wasallam da shekarunsa.
Hmm.
Ko mai ilimin gaske ne. Sannan mawaƙin manzan Allah ne wanda annabi zai ce baitinsa ɗaya fi sanar takobi 70 ko mutumin kirki ne.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Hmm. Mm.
Sallallahu ta'ala ala rasulillah. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku miƙe min in na fito kamar yadda wato waɗanda ba larabawa suke miƙe shugabanninsu.
Mm.
A daina wadda ta tawazu manzan Allah ne. Wa zai ga annabi ce bai miƙe ba ka motsa ko dutse ga manzan Allah ba sai ya motsa ba saboda kwarjinin zatin sa.
Mm. Dole, dole ka tashi ka yi Sosai kuwa. Sosai.
Karmaka Allah. To annabi na fitowa Hassan ne ma san ya miƙe ba.
Hmm.
Eh, na kusa da shi suna jan rigarsa ka zauna, annabi ya hana tashi, bai zauna ba har shugaba ya je zauna. Sai ya zo ya gaida manzo Allah. Annabi ya ce ashe ba na ce ku daina miƙewa ba. Ya kalle shi sai ya dafa gunki ko yana aqumu wal qiyamu ilay
Mm.
إليك فرض أن يستقيم
fardun wa tarkul fard anna ayumkinu man lahu aqlun wa fahmun ko aqlur rajih ko sabanin ruwaya yara hadal jamala wala yaqum.
رجيح ومعرفة ومعرفة يراك ولا يقوم.
Mm.
Na miƙe ma'aikin Allah, saboda miƙewa don girmama ka a guri na wajibi ne.
Wajibi ne.
Shin zai ma yiwu a ce ga mutum wanda hankalinsa yake aiki daidai ko yake da ilimi da ganewa ya ga irin can da Allah ya ma kuma ka taho bai miƙe ba?
Ba zai yiwu ba.
Annabi alaihi salam bai ce kar ka ƙara miƙewa ba. Murmushi yayi da mafi kyawun haƙoran nan nasa ko ya ce wanda ma hada wa'annan baitukan ƙwaya biyu da Hassan ɗan aljanna ne.
Sallallahu alaihi.
Wannan haka muke, wannan kuma shine abin da muka faɗi. Amma wai mu ce haba Hafiz Abdullah Hash ko Hasham ya ce in annabi ya hana abu zai aikata, to don wa muke sallah ne? Azumi don wa muke? Waye samu? Waye samu riƙe tauhidin? Waye samu farilla? Waye samu sunna? Waye nuna mana aikin haji? Waye nuna mana dawafi da sa'i? Duk abin da ake mana musulunci, waye nuna mana zamantakewa, sada zumunci, maƙwabtaka, waye?
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk annabi ne ko? Duk annabi ne. In ba dan shi ba, ba mu san komai ba. Muna rayuwa ne gwargwadon yadda manzo Allah ya aje mu. Muna nan kan hadisin nan, la yu'minu ahadukum hatta takuna hawahu tab'an lima ji'tu bi. Wallahi san zuciyar mu daidai yake da abin da manzo Allah ya zo da shi.
Sallallahu
Ba mu jayayya da komai na sayyidina Rasulullahi, kuma sun san mu. Shi sa ko in ce waɗanda suke magana din ba su zauna da mu ba, ba dole ba ne sun, amma a cikin mutanen sun tambayi wasu ya muke, za su gaya musu suna bin annabi ne saboda kafa ko muna nan a wasana ilahi nafsi dahar lawara amilu ila ma laysa fi shar'i
sallallahu.
في الشرع جائزة إذا صار خير الناس سرت وراء سرت وراء وإن حل يوم مصير بعيد.
jaiza. Muna nan bayan jagoran mu cikin idza sara khairun nasi surtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Muna nan a cikin wato tamassaka bi abyalin nabi mutabi'an madhahibahu wal mudathatu falala.
نبي متابعا مذاهبه
To irin wannan matakin muka tsaya bayan jagoran mu na gaskiya a cikin tafiyar sayyidina Rasulullahi ko to sai suka ga wani lawayin da yawma ayin Muhammad suka rikici,
فتبني
Shi kenan.
kuma suka ga tarani muradan la muridan fa innani bil wa tasrifu bil Mustafa al ma'awa har abada.
لي الملك والتصريف.
In ji maulan mu ɗayar ko yana ba bata muke ba, bace musu muka yi, shi sa ba za su inda muke ba, amma sun yi imani. Aka ramaka Allah, in an ce ina na annabi wallahi mu za a nuna, in an ce ina masoyansa wallahi mu za a gani, in an ce ina mutanen wato hadar sayyidina Rasulullahi mu Allah yake yi
Sosai.
da irin aikin mu muna gote mu sha uku. So da haka su yi haƙuri a karɓar Allah, dan suna son kare wancan maganar, wallahi ba za ta kwanta ba. In ka ga maganar ta kwanta, wa'annan mutanen to tuba suka yi, suka bayyana kuma suka koma kan daidai. Amma matuƙar wannan lafazin yana harasan su, na rantse da zatin Allah ba za mu faɗi me zami ba, amma sai mun ɗan mataki.
Gaskiya ne.
Ba za mu faɗi yaushe ba, dan su ma ba su faɗi yaushe za su samu wannan baƙin cikin da muke cikin sa ba.
Sosai.
Amma na rantse da zatin Allah sai mun ɗan mataki. Kuma sun san da gaske muke, sai suka ɗauko bari su yi atakin ɗin mu da wannan ina me zai ce bari yau.
Sosai. Sosai.
Abin da zan kulle da shi shine abu biyu. Na farko, illa gutsire. Wani zamani muke ciki wanda abin ya shahara, aboki da aboki, kai saurayi da budurwa, har abin ya kai matakin malami da malami, ka ɗauki maganar wani ka gutsire ko to hatta kai kan ma jahilai kuma yi mana aiki. A ka gutsire maganar mutum, ya za a yi ayin gutsire za a yi ko Qur'ani ba zai tsira ba.
Sosai kuwa.
Tun sai ka ce a ko misali mu ce mu koma Nisa'i aya ta 43, me Allah ya ce?
Sosai.
Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum bi. To sai ka cire wa antum sukara din, sai a ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah kar ku kusanci sallah.
Sukara. Tafa.
Sai a ce shikenan Allah ya ce a daina zuwa masallaci. Na amma in ka ƙara samun antum sukara kuna halin maye, sai a ce to a to in kun yi maye ne ba za mu je ba.
Fawailul lil musallina. Fawailul lil musallina.
Ko so ma'un aya ta 4 ko fawailul lil musallin, azabar Allah ta tabbata ga masu sallah. Na to sai ka ce a in dai sallah azaba za mu a sai in karasa alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yara'un wa yamna'un al-ma'un, wa'annan ake nufi ko shine abu biyu zan kulle shi.
ساهون عن صلاتهم
Da haka mu kiyaye kanmu, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, al'ummar manzon Allah. Wannan haƙƙin nan yana nan na amanar ilimi. In mutum ya magana mu batta yadda take. Yau haka kawai wai musulmi fa ba wannan ukhuwa din, akramakallahu, ba la yaqdiluhu la yahqiruhu, duk an manta manzon Allah ya faɗi wannan magana din. An ɗauki wani addini daban kawai an canja wancan su. Akramakallah, mu abin da muka sani kenan, al-muslim lami la yadhlimuhu, baya zaluntarsa.
Akul muslim la yazlimu wa la wa la yakhzuluhu wa la
In ka ga musulmi ya zalunci musulmi to akwai magana a gurin. Wala yaqdiluhu, baya wulaƙanta shi ko baya tozarta shi. Wala yahqiruhu, baya wulaƙanta shi.
Ko in ka mai da abin hani, to sai zama kar ya zalunce shi, kar ya tozarta shi, kar ya kulakanta shi. Kai annabi ya wani magana bi hasbi imru'un min sharri, sai ya zare wa mutum rigar musulunci a gurin, sai ya ce imru'un kawai ya ishi mutum sharri, bai ce ya ishi musulmi sharri ba. An yi haƙura a hawo muslim, wato kai da kaula ka faɗan wanka musulmi akwai alamar tambaya kanka a wannan gurin. A ni ba irin su ba ne, ba zan sama kaula su ba, amma akwai alamar tambaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko to ina wannan addini? To sannan abin na gaba su suke magana hujja.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya abu ba ko za ka yi daga nesa kada babatu ba, kamar yadda mai baro ta taso daga Kaduna zuwa Kano, ai akwai nasara da ya da akwai nisa, da ya zo bai ce ba ruwan sha ba, masaukin da zan zauna ba, ni guri ne wanka ko kama ba abin, a'a, na zo akan wannan maganar mu tattauna.
Gaskiya ne.
Ko na zo akan wannan maganar mu tattauna shekarar da daga ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yau har ya ɗauko hanya ya taho dan me?
Gaskiya ne.
Dan wannan abin da ya gani. Ina Madina, ina Makka, duk na gani, har na fara program akai ma, amma ban kai ƙarshe ba. Ko ana ta kira da Allah kar ka kula su, kar ka kula su, kar ka kula su,
Na'am.
Mm.
saboda wani babba a ƙasar nan ma abin ya ban sha'awa, yana wallahi mutanen na ƙare musu tai, ya ce mu elite din ƙasar mun gane cewa makareta ne, mun gane yanci da addini ne kawai. Yace yana daga cikin ɗabi'ar su, ni ban taɓa ba su kuɗi ba su ci amana ta ba, billahi azim. To wannan abin sai ya ban mamaki, ya ce kaga yanzu sun rasa waje ne, sun kuma rasa Najeriya, tunda abin da suke addini dan shi babu shine kuɗi ba a ba su yanzu.
Mm. Eh.
Yace to dole mai murgin murgin mai ko murgin murgin ne kawai wanda baya hana mutuwa. Eh mana shine ya ce kuma wanka da gari baya maganin yunwa.
Gaskiya ne.
To wannan haka muke a karon kalla. Da haka dole ne duk abin da suka san za su fita ku su ku zo ku kula su, a yi rigima a cikin ƙasa, a yi rigima nan, a yi rigima nan, su yi amfani da wannan rigima su karɓi kuɗi hannun gwamnati, su ce za su yi magana shi suke buƙata. Yace amma ku yi musu shiru kawai, duk abin da za su faɗa ku bakin ƙoƙarin ku gurin kare alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abin da shafe ku da Allah ku ƙyale su, za su yi ta yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To na fahimce su ni ma. Eh, ga ai ni ba taɓa kula su ba kar Eh, kullum ma makotan mu akwai su a kasuwa, muna tare da wasu a kaza, duk akwai su, amma ba wanda zai ce garan da muka zage su ko muka yada magana ba ma su gaban mu a karon kallahu.
Ah, gaskiya ne.
Kaga abin da ke gaban mu gaba ɗaya rayuwar mu, ka sani, ka gan shi ya alaƙar mu da wannan in ta gyaru to shikenan, mun san tsakanin mu da Allah ya gyaru, shine
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
kawai. Mu jacar mu mu yi salati ga sayyidina Rasulullahi, mu yi lazamu, mu yi wazifa, mu karanta alqur'ani, mu girmama iyayenmu.
Gaskiya ne.
Wannan shine addinin mu.
Wannan shi ne.
Mun zo duniya ne dan mu mutu.
Wannan gaskiya ne.
Kullum haka muke, kullum haka muke. Dan haka su suke magana hujja, duk abin da za su ce ina hujja, amma wannan ba su tambayi hujja ba.
Gaskiya ne.
Mm. Gaskiya ne.
Sai ka tambayi hujja. Ko duk girman wannan ai bai kai akan wasu su ce wai a menene cikin Bakara aya ta 111 nan, la menene, wa qalu la yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara.
Hudan aw nasara tilka amani
Allah ce me? Tilka amanihim qul hatu.
Burhanakum.
burhanakum.
Ba wanda zai shiga aljanna wai sai ba Yahudi ko ba nasara. Amma Allah bai ce ƙarya kuke ba, ka ji su kala, a'a, sai ya ce ku kawo hujja, shi bai halice su.
Yake hatu burhanakum. Eh mana.
In kuna da gaskiya ku kawo hujja.
Ku kawo
Kawo hujja ƙwarai kuwa.
Ko
Sosai kuwa.
sosai kuwa.
a tambaya ma ya musu a wani guri, shin akwai wani Ubangiji ne bayan Allah?
Eh. Mm.
Qul me hatu burhanakum. To ku kawo hujja. Shi ma ya fasa banda shi ba kowa, amma bai ce a banda ni ba kowa ba, ya saka, amma ku kawo hujja in akwai.
Mm. Sosai kuwa.
To haka ake tambayar mutum, duk yadda kake ganin wane ya sauka daga kan ka'ida ko ya kauce hanya, ina fata gane, in har musulmi ne mai sheka kai, ba ma musulmi ba, har kafiran ma ka nemi su kama hujja.
Sosai. Eh.
Ina fata gane, tunda ka san kafin su hujja sai ka ci to ni ma gata.
Mm. Sosai.
Amma da ke ba shari'a, a ana so a tunzura mutane ne gaba ɗaya ma su daga addini. Irin karatutukan da suke kenan, kaga mutum na zagi, yana babatu, yana faɗa kaza kaza.
Mm. Sosai.
A duk yadda kai ga addini ba sai ka mutu ka bar kafirai a duniya.
Sosai kuwa.
Walau shi na inji Allah la ataina kullu nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min al-jinnati wan nas ajma'in.
Mm.
Da mun ga dama kowace rai sai mu bata shirye ta Allah, wato kowa sai ya zama mutumin kirki.
Ƙwarai kuwa.
Amma na riga na yi alƙawari, na kuma rantse sai na cika aljanna da wuta, sai na cika wuta kai da aljanu da mutane masu yawa. Ko amma haka kawai Allah zai kona mutum? A'a, ya aiko ma manzo, Ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula.
Na ba ɗan rage abin nan.
A'a, suwaye Allah zai kona? Wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal insi wa innani lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall.
Adam.
Wa'annan ne za mu cika da gaske ne in ji Allah. Amma wa'inda za mu cika wuta da su, su ne wa'inda suna da zukata ba su fahimtar gaskiya da ita, suna da idan duna ba su ganin gaskiya da su, suna da kunnuwa ba su jin gaskiya da shi. To yanzu dan Allah sai a lissafa tsakanin waɗanda suke ƙage da yarfa da sharri da zagon ƙasa da harbi da kashe mutane da kidnapping da ya za ka ce wannan abin, duk abin da na faɗi da hujja, kuma ban shakka kowane ofis a Najeriya duk inda ake kira a kira da zan zo ba da hujja a kansa. Sun kwama mana yan uwa, kuma su ne suna nan kuma suna kalla, kuma suna amfani da mimbarin huɗu ba su yi wa'azi, su yi amfani da teburin tafsiri su yi wa'azi, kuma su ce su musulmi ne, kuma wallahi ya ta'adda ne. So wannan shine addinin manzo Allah, ko kai ake so ka bi dole sai an bi ka haka, saboda kana tunanin ba kowa ke tsoron ka ba. In ka ga wani ya shiru ko ƙyale kai, ya zuba ma ido ya ga ya Allah zai da kai kawai, ya ga ya Allah zai da kai kawai. Amma kana kallon gaskiya ka kibbi a karkun san jinin dan adam, ku tsoron Allah. Allah ya ba mu dacewa. So ala ayi hala karwaka Allah, mu har abada muna bayan annabi, ba baya ba, muna kasan kasan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawa yawa, sallallahu alaihi wasallam, duk yadda annabi ya da mu daidai ne, a haka muke rayuwa.
Sallallahu alaihi
So ba mu da wani zabi sai na sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu ji sai abin da ya gaya mana, ba mu gani sai abin da ya nuna mana, ba mu da shi sai abin da annabi ba mu, ba mu zuwa sai inda manzon Allah ya yake mu. Da haka babu mu wallahi sai shi.
Sallallahu alaihi
A haka muke rayuwa.
sallallahu alaihi
Yawwa, kaka ɗauka wai balle a ce annabi ya hana ma'aikata, ba mu ba ne. Yawwa, wannan abin da muke nufi shine alhurmatu aula min at-ta'a. Muna gabatar da girman manzon Allah ne kafin komai, shine dalili. Allah ya ba mu dacewa.
To alhamdulillah yan uwa, kamar yadda kuka gani wannan shine Sayyidi Hafiz Abdallah, wannan in ba ku manta ba a baya na gaya muku. Ba wai in kun ga mutum ya riƙi yabo, yabo ba mai yabo wallahi sai malami. Yabo in dai na annabi ne ko? To kaɗan kake samun waɗanda Allah ke ba su baiwar su yi ba su karatu ba. Amma manya-manyan sha'iran da namu na Najeriya zaka same su malamai ne, kowane ɓangare na ilimi sun kware a ciki. Yanzu dai kun ji yadda muka sha gwalagwalan bayanai, ayoya da hadisai da tarikai daga bakin Sayyidi Hafiz Abdallah, wanda duniyar musulunci ta shaida cewa duk wanda ya ji wannan bakin ya san baki ne na malami, ba baki ba ne na jahili. Saboda haka muna ƙara gaya muku cewa wallahi al'azim mu mun san shi, mun san darajar shi, mun san kimar shi, kuma mun san irin kimar da yake ba sayyidina Rasulullahi. A kanan nan yana ɗaya daga cikin jagorori waɗanda suka yi gaba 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 ba sayyidina Rasulullahi kariya. Akwai mutumin da ya ɓatanci ga sayyidina Rasulullahi ya gudu Abuja, Abuja ya gudu, amma wane ne ya je kamo shi da shi nan garin? Sai da Hafiz Abdullah. Kuma annabi ma ɓatanci, amma saboda haka ya tashi ya tafi har Abuja ya je ya kamo wannan da ya ba sayyidina Rasulullahi ɓatanci. Me yasa yi haka? Kishi ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To hasha a ce shi sai da Hafiz Abdullah da kanshi a ce wai ya faɗa magana ta ɓatanci ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, bayan mun san cewa lallai ilalla jagora ne wurin tura ma yara da manya da mata tsofaffi soyayya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka babu abin da za mu ce ma sai Hafiz Abdallah sai godiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka mai da ainihin alkhairi, kuma ya tabbatar da su a cikin wannan hanya, ya tabbatar da mu gabaki da alfarman shugaba ta gaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lallai mun zo garin Kano dan difa'i ga sayyidina Rasulullahi. Duk abin da aka ce an danganta shi ga manzon sallallahu alaihi wasallam na kaskanci na muzanci, to mu ba za mu iya bari ba. Inda za mu je mu ba da kariya da bakinmu da jikinmu da aljihunmu, to lallai wajibi ne mu je wannan wuri mu musharaka da al'umman wannan wuri. Kuma duk masoyin manzon Allah mu burin mu kiyaye mutuncin shi da alfarmar shi, kamar yadda mun san shi ma ƙoƙarin shi kiyaye alfarmar shugaba jagaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka sai ya Hafiz Abdallah, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun ziyarce ka a wannan cibiya taka ta Ambato Foundation. Allah ya sanya albarka a wannan cibiya taka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye ka, ya tsare ka daga sharrin makiya da mahasada. Allah ya ƙara kusanta ka da masoyinka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aqulu qawli hadha wa Astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A cika mana da addu'a.
Assalamu alaikum. Kuma kafin na rufe, dan Allah zan yi sanarwa ga abokin kuna waƙa.
To.
Wancan shi dan hoto da ya gudu a Saudiya.
Na'am.
Muna Saudiya mun ta neman shi, mun so mu a nan. Allah bai kaddara ba.
Na'am.
Amma ya sani ce dai yana yau zabo na yawo ji ba haushi.
Sosai kuwa.
Yawa. So dole ne ya ci gaba da yaya ta wancan abu. Ko matsorata yake gaya. Yawa. So dan Allah yadda muke yawo shi ma ya fito ya yawo. Sai ya je ya nemi dan wani guri sai ya labe a ce a yi bidiyo. Kuma nan ya taba mana sai na Rasulullah, kuma ya taba ganin annabi, ko dan yana ganin kamar ba wai tsirayi ba. Wallahi ba tsirayi ba. Yawa, can zai ce a ai akwai kyamarori, akwai waye, duk mun sai da yake zuwa da inda za ko akwai jami'an tsaro, akwai ba za a iya hargitsi ba. Mu mun daina kai wa kowa kotu, mu kuma daina kai kara gaban yan sanda ko gaban SS, saboda mun san a ƙasar mu kafira ce, babu shakka za su yi amfani da bace su ɗin ba in particular ko mutane ɗaiɗaikun su, amma ba za su taɓa yin abin da ya haura dokar ƙasa ba. Za su yi kuma ƙasar mu kafira ce, da haka za su yi aiki ne gwargwadon abin da constitution ya tanada. So tun da haka ne mu ba constitution a kanmu. Yawa, ko mun zo duniya don mu mutum, idan mun hallaka shi an hallaka mu, dama haka muka yi. Eh, ba wani abu ne, mun je lahira sai kowa ya bayani. Annabi ya zaga muka kashe shi, mu kuma dan mun kashe shi a kashe ko sai mu ga wa Allah ta'ala zai.
Sosai kuwa.
Allah ya ba mu da sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin.